Masu kallon mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Maryam Yahaya ta shafe wajen sati guda a Dubai tana shaƙatawa. Idan masu kallon mu kuna biye da mu, a baya mun kakkawo muku labari akan Maryam Yahaya wanda ta dinga fama da rashin lafiya, wanda rashin lafiyarta har ya kai ga masoyanta da magoya bayanta da masu binta a social media suka dinga faɗan maganganu daban-daban a kanta, waɗanda wasu suke magana cewa ta mutu, wasu kuma suke cewa tana nan dai ga abubuwan da suke damunta. Har ila yau idan kun ci gaba da bin mu, mun kawo muku abubuwa da dama waɗanda suka faru a kanta yayin fara samun sauƙinta da irin bidiyoyin da ta dinga ɗauka tana sakawa a shafukanta na Instagram da kuma TikTok. Duk mun ɗan kakkawo muku. To, a taƙaice dai muna so mu gaya muku cewa Maryam Yahaya lafiya fa ta samu. Tun daga shi yanzu ta tafi ƙasar Dubai shaƙatawa, wanda a nan ta shafe kusan kimanin kwana 7 yanzu a can. Tana hotuna kuma tana turowa ga al'umma masoyanta da su gani, wasu kuma suna mata fatan alkhairi a wannan samun lafiya da ta yi. Nan ba da daɗewa ba ana sa ran Maryam Yahaya za ta dawo shirye-shiryenta na fim ɗin Kannywood da take yi. Mu ma muna mata fatan samun ƙoshin lafiya don ta dawo ta ci gaba da gudanar da sana'arta kamar yadda ta saba. Mun gode da sauraron mu da kuke yi. Mu ma muna miƙa muku godiya masoyanmu. Mun.